To kaga nan wajen da ya ce lahu gaɗiɗin, shi gaɗiɗin an san ma'anarsa a luga. A luga an ce gaɗiɗu kamar munshari kenan, kuma irin munsharin babban ƙaramin shine haɗiɗin. To duk abin da ya zo a cikin karatu, a cikin komai ana duba makasadi. Malamai suna cewa wato al'itina'u bil maqasidi aula bil itina'i bil wasa'il. Kula da maƙasadi ya fi kula da wasa'il. Ka kula da maƙasadi yana daga cikin maƙasudu na shari'a. Babban maƙasadi wato girmama wato alamun addinin Allah. Inna safa wal marwata min sha'irin layi. Can kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana akan girmama wato alamun addinin Allah, yana cewa wa man yu'azzim sha'air Allah wa fa innaha min taqwal qulub. To babu mafi girma a cikin alamun addinin Allah kamar bayanan manzon Allah ko kamar zatin annabi. Babu mafi girma, babu wani abu da Allah ya girmama shi kamar annabi. Babu wani abu mai girma, mai daraja, mai tsarki kamar zatin annabi. Allah bai girma wani abu kamar annabi ba. Wanda ƙarshe wato in ka ce Allah sai ka ce annabi, shi shi kaɗai ne ake haɗa shi da Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ɗaya kenan. Allah ka je na haɗa damininsa da na annabi. To saboda kaga wannan makasadi ne. Saboda haka duk lafazin da zai zo a cikin lafazin nan kaga zai bayu zuwa kamar sauke wata daraja ko da kamar ƙwayar zarra ne ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zama dole a yi masa tawili ko a yi masa wata kyakkyawan manufa da za a kawar da wannan abin, saboda makasadi ne. Saboda rashin girmama janabi na sayyidina rasulullahi da sauke darajarsa ko da ƙwayar zarra ne, wannan kafirci ne. Kullum ina faɗa, Muhammadu dan Masalama da shugaba ya tura shi je kashe Ka'ab bin al-Ashrafi, kalmar fa da zai faɗa sai da ya nemi izini kawai ya ce inna hadar rajula ta'ala wa annana. Sai da ya nemi izini cewa wannan mutum, ashe ka cewa shugaba wannan mutum kafirci ne. Wa annana ya ce haiwa yana ana wahalar da su, wannan kalmar ma kafirci ce wanda ayo ake ganin ta ba komai ba. Sai da ya nemi izinin shugaba, a mar izini zai faɗi wannan, shugaba ya masa izini. To saboda haka ɗan uwa, dole ne a cikin karatu duk abin da aka zo aka ga zai bayu sauƙi wani makasadi, to sai an nemi masa kyakkyawan mafita, wanda kuma duk malamai sun yi haka. A yau ne kuma sai ga kuma subhanallah ba a neman haka. Yawa, saboda sai a tafi a tafi kuma a rusa makasadi. In an rusa makasadi kuma ina sha'ani? Babu sha'ani. Yawa, shi ne Allah ya samu dace.